Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 78. Da fatan za a mana afuwa bisa kuskuren da ne a wancan turawar. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa tsakanin shi da ita, kuma bai taɓa faɗa kuwa ba, haka ita ma. Har ina da Ishi suka soma zazzaɓi, inda ana auna su a gano kowace suna ɗauke da juna biyu na sati 2 har da kwana 3. Murna a wajen wani da ba a magana, kullum tana tare da Inaya, tana mata magana ta kula mata da bebinta. Haka duk wani abun kwalama, kama daga wani fulawa, ɗan wake da dai sauran abun buƙata, ita take yi mata. Dan cikin yana ba ta wahala, ko abinci ba ta iya ci. Gashi tunariya ne koma wajen aikinsa a can Sokoto, balle ta riga samun kulawa daga gare shi. Raizu ne ya koma tamkar shi ne Aryan, dan Ina yana cewa ga abin da take so yi da za ta kira shi a waya ta ce ya taho mata da shi. Kama daga kansu goruba, kantu, agwaluma, kwakwa da dai sauransu. Kullum yana kan hanyar saya. Walida ma na ɗauke da cikinta ɗan wata 3, amma ba taɓa ganewa ba saboda lafiya ƙalau take. Ba abin da yake sa ta in ba yawan cin abinci ba. Murna wajen Musaddiq ko ba a magana, don ji yake da ita, yana tarairayar ta kamar kwai. Yau ma ta fito daga cikin gidan ina kenan, sai ga Rais ya dawo cikin mota, 'yan sanda na biye da shi. Saurin dakatar da su yayi daga can bakin gidan saboda hango ta da ya da doguwar riga ja, ta yani kanta da mayafinta. Wata irin tsawa ya daka direban motarsa ganin yana ƙoƙarin kutsa a cikin gidan da shi, tare da cewa kada ya ƙarasa ciki, ya fakin a nan. Zai fita ya ƙara daka mashi tsawa ya ce ya zauna a motar. Shi ne ya fita. Da kansa ya taka ya je ya buɗe gate ɗin ya shiga. Yana magana da sauri da sauri ya fita ya cin mata tana ƙoƙarin tura ƙaramin gate ɗin. Ai kuwa ba wata wata ya ɗauke ta. Bai ajiye ta a ko'ina ba sai falo. Kamar zai kuka yake faɗin, "Haba Queen, ba ki san koyaushe za a iya shigowa cikin gidan nan ba, tunda ba mu kaɗai ne a ciki ba. Dube ki yadda kika fita, sai ki sa na kusa rasa raina idan wani ya ganki a haka." Hannayen shi ta riko tana murmushi ta ce, "Me illa shiga ta? Cikin gida fa nake." Ba za ki fahimta ba Queen, Allah za ki gane kori duka masu gadin gidan nan da direbobi. Nan ko kaɗan ba zan lamunci hakan ba. Allah ya baka haƙuri, tuba nake, zo mu je ka huta. Ɗan shagwabewa yi tare da kwantar da kansa a kafaɗarta. Dariya ce tana, "Ka daina wannan yara iska, kusa zama baba fa. Sai dai 'ya'yanka su yi haka. Allah ne har tausayi ina yake bani. Waya cikinta za ta haifi ɗa." Ta ƙare magana tare da ƙoƙarin barin wajen. Saurin riƙo hannunta ya ya dawo da ita ta zauna, yana kallon ta ya ce, "Ki ina za ki haifi naki bebin, Queen? Ina son yara ni ma, ina son ki haifa min yara masu kama da ke." "Yaushe?" "Duk sanda kika so Queen, yanzu, an jima, gobe, jibi, duk ina saurare." Dariya ta da hannu ta ture masa fuska daga kallon da yake mata ta bar wajen. A ranta tana kudurta cewa yau za ta ture ta abin da za ta ji, domin ita ma ta faranta mishi kamar yadda yake faranta mata. Bayan sallar la'asar ya sa ta wanka ta shirya cikin dogon hijabi. Ya ɗauko niƙab da safar da ta kafa da ya siyo ɗazun, saboda yana so za su fita yau. Mika mata yayi tana ƙoƙarin rataye jaka ta kalle shi a ɗaya cewa, "Me wannan yara is?" "Niƙab ne tare da safuna." "A'a, kar mu yi haka da kai. Allah ya gani ba zan iya ba, musamman ma idan tare da kai zan fita." "To ni haka nake so, ko tare da ni. Gaskiya ni ba na so," ta faɗa tare da turɓune fuska. "Shikenan, tunda ba kya so na haƙura," shi ma ya faɗa tare da ajiye kayan a hannun kujera. Ganin haka ya sa ta turo baki a ɗaya ɗaukar niƙab ɗin tana faɗin, "To ka yi haƙuri, zan saka tunda kana so, amma yau kaɗai please." "Shikenan, tunda kin yarda ni ma na amince, idan muna tare da ke kada ki saka. Amma idan za ki fita ba tare da ni ba dole za ki saka, kin amince?" "Eh, na amince tunda haka kake so." "Yauwa my queen, ki yi haƙuri na yau kaɗai. Da inda za mu je ba zan jura a ta kalle min ke ba," ya faɗa Lokacin da ya gama ɗaura mata niƙab ɗin. Kai tsaye hanyar da za ta kai su an sai nufa. Daga shi sai ita ya bi ta kan gate ɗin baya ba tare da ya bari 'yan sanda sun biyo bayan su ba. Da inda suka tafi, da inda suka bi sai ta tambaye shi, don baki ɗaya wajen ƙauyen nasu ta fara manta yadda yake saboda canjawar da ya. Har suka iso cikin ƙauyen nasu da tun akan hanyar farko ta shigowa za ka fahimci irin sauyin da ya samu, saboda titin da aka shimfiɗa har can cikin ƙauyen. A bakin wani gatoton gida ta ga fakin a daidai wajen da ba za a taɓa mancewa da shi ba, wato gidansu na asali, gidan Goggo. Tana daga kai sai ta hango an rubuta Goggo Orphanage Home a saman jikin gate ɗin, wato gidan marayu. Jiki a sanye ta muda murfin mota tana karewa gidan kallo. Ƙwalla na zubo mata saboda tana da gwaggonta da ta yi. Ganin haka ya sa ya zagaye riko hannunta tare da buɗe mata gate ɗin. Suka shiga. Hannun shi na riƙe da wata katuwar ledar chocolate da ya tsaya ya siya tun a hanya. Suna shigowa ƙananan yara maza da mata suka rugu tare da rungume shi. Ɗaya bayan ɗaya ya shiga ɗaukan su yana ba su alawa. Har aka zo da na ƙarshen su, ƙarami da ba zai wuce shekara 3 ba. Dukawa ya ɗauke shi tare da ɓara chocolate ɗin ya sa mashi a baki. Yana faɗin, "Yawo yaron Gwaggo Sauda, kana lafiya?" Mai renon su kenan. Sai ga ta fito fuska a sake cikin girmama ta karɓi yaran tana gaishe su. Sannan suka shiga daga ciki yana nuna wa Wahida ɗakunan yaran da wajen da aka tanada don cin abincinsu da dai duka sauran waje. Ita dai Wahida biye take da shi tana kallon yadda yake wasa da yaran. Hannunta ta sa ta goge hawayen da suka zubo mata, tana jin wani irin so da ƙaunarsa na ratsa zuciyarta. Domin ta fahimci wajen zallan marayu ne. Amma yadda ake tsara wajen da yadda ake tsaftace su, kai baka ce marayu ba ne. Sai da suka gama zagayewa suka koma cikin mota bayan ya yi wa Gwaggo bayanin cewa matarsa ce ita ɗin. Daga nan ta ga sun tsaya wani katafaren shago a can tsallaken gidan, ya kira mai shagon. Habula ta gani ya rugo haɗe da gaida Ra'is. Kallon ta ya ce, "Kin gane wannan?" Za ta daga niƙabin ya saurin riƙe mata hannu a ɗaya cewa, "Ba sai kin buɗe fuskar ki ba malama. Habula mai shago ne." Da take Habula ya san Wahida ce kuma matarsa, sai ya dariya tare da gaishe da cikin girmamawa. Nan ya ja motar suka tafi yana faɗin, "Sai an jima Malam Habule," tare da barin wajen. Tana karewa shagon kallo da wani kyakkyawan gida da ke gefen shi. So take ta tambaye shi abubuwa da dama amma ta kasa saboda ta ga shi ɗin bai ce mata komai ba. Sai da suka yi nisa ya kalle ta ya ce, "A lokacin da labarin mutuwar Gwaggo ta riske ni, ina gidan yari, na ji ba daɗi. Na yi ta tunanin me zan mata wanda zai riga kai mata lada a cikin kabarinta, ko Allah zai sa raɗin da ta tafi da shi a zuciyarta ya gushe na har abada. Shi ne mai amfani da kuɗin tare da kotu ta yanke wa ƙungiyar Human Rights. Na sa aka gina wancan gidan marayun a matsayin sadakatul jariya. Sannan jam'iyyar mu ta amfani da kuɗin da take da su. Aka shimfiɗa tituna a cikin ƙauyen. Habula kuma na buɗa masa shagonsa ya zama babba tare da bashi jari saboda ya ci gaba da kula da gidan marayun a ƙarƙashin jagorancin Gwaggo Sauda da kuma Malam Shehu maƙocinsa, saboda taimakon da kulawar da suka yi da kowa wancan lokacin. Ban yi hakan saboda siyasa ta ba Wahida, na yi haka ne don ke kaɗai da kuma neman yarda Allah da dawwamar farin ciki a zuciyar iyayena. Ban yi niyyar kawo ki nan ba, amma soyayya ta da marayun nan ya sa na ɗauko ki na kawo ki." Fashewa da kuka Wahida ce ta fada jikinsa tana faɗin, "Yara iskai duniya ta ce ga baki ɗaya. Ka yi min abin da ba zan taɓa biyan ka a duniya ba, ina son ka." "Ni ma ina ƙaunar ki sosai, ai ni tuni kin gama biya na komai a duniya. Tunda kika amince muka zamo cikin inuwa ɗaya a matsayin miji da mata. Asali har yanzu ma ni ne ban biya ki da sauran bashin da na san har na mutu ba zan taɓa iya biyan ki ba. Na Allah kada ka ƙarasa. Wancan abin ƙaddara ce rubutacciya a cikin rayuwata. A yau kuma na shirya manta da ita na har abada." Ta ƙare tare da goge ƙwallon da take zubo mata. Murmushi ya tare da saka hannu ya riƙo ta. Ɗaya hannun kuma yana tuƙin mota.
Lokacin da suka isa gida an fara kiran sallan magariba, yana ajiye ta wuce masallaci. Zuciyarsa cike da farin ciki akan hasashen da yake game da kalaman matar tasa. Bai dawo ba sai sallar isha'i lokacin, sai bayan sallar isha'i don lokacin har ya wuce. Yana dawowa tare da ita tana shirya musu abinci. Sai da suka ci abinci sannan suka yi rasu kamar yadda suka saba kullum. Ranar da ya da ta cika alkawarin da ta ɗaukan miki. Bayan watanni 3 da cin zaɓen su Rais aka rantsar da su a matsayin sababbin shugabannin da ke mulkin jihar, inda nan take cikin wata 2 da zama wasu abu ɗaya da Wahida. Ya murje ya kyau sosai, arziki da kuma buri suka sake yalwata. Wahida kuwa da ke ɗauke da ƙaramin cikinta ita ma ta ƙara kyau sosai, ta da ta ɗan rami saboda wahalar da take sha. Bayan shekaru 4 hankali take sakwa daga matattakalar benen da katon cikinta tana dariya an goyon da Rais ke bin kyakkyawan yaron nasu da ba zai wuce shekaru 3 a duniya ba. Yana faɗin, "Safwan, ka tsaya mana, kada ka ji ma kanka ciwo." Shi ko yaron sai dariya ke riƙe da makullin motar da mahaifin nasa ke son karɓa daga hannun shi. Sanye yake da ƙananan kaya wanda suka yi matuƙar amsar shi. Shiga su iri ɗaya da mahaifin nasa. Yana hango ta ya saurin ƙyale shi tare da ruguwa ya riƙo hannun tare da zaune da ita kan kujera. Yana faɗin, "Sannu my queen." "Yawwa His Excellency," ta faɗa tare da cije baki. Tana shafa kan Safwan da ya faɗo a cikinta. Yana yi wa abban nasa dariya haɗe da wasa da makullin motar. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan shi ɗin jinin Ra'is ne saboda tsananin kawar da yake da shi. Hasken fata kawai ya ɗauko na Wahida, amma komai a ta tafiya irin na baban shi ne. "Yayana, ba za ka daina wahalar da abanka ba ko? Kana so ne maka duka ne?" "A umma ta, ba na so, wai abba ne ba zai koya min mota babba ba idan za mu tafi gidan Anta Ariyana. Na Allah ka rufa mana asiri Safwan, kada mu je garin ya koya maka mota mu daki motar wasu a kama mu." "A umma, ai ba zan bari a kama ku ba, idan ma aka kama ku zan zama lauya na je na karɓo ku, kuma na sa a rufe waɗanda suka kama ku suka sa aka rufe ku." Dariya wai da Ra'is suka yi wanda ya ɗauko mata takalmi yanda yake sa mata saboda girman cikin yanzu ba za ta iya sa ba. "In yi ka ce yaya na barista Safwan kake son gadowa. I da kuma Anta Ariyana da Uncle Ariyan. A baya za ka bar ni na yi idan na girma ko?" "I, zan bar ka mana yayan mamansa." Rais ya faɗa tare da ɗaukar sannan ya miƙa wa da hannu. Ta tashi da ƙyar suka fice. Da gudun yaro yarinyar ina da ta sunan momi wato Hafsa. Ta biyo bayan shi tana faɗin, "Uncle, ni ma zan je gidan Anta Ariyana." "To zo mu je mamana. Kin faɗa mamin ki ko?" Ya faɗa haɗe da riƙo hannunta. "Eh, na faɗa mata," ta bashi amsa tana yin tsalle-tsallen jin daɗi. Suna kaiwa bakin mota, Walida na fitowa daga ɓangaren ta riƙe da Nu'aim da kusan duk zai girmi yaran da watanni 3. Yana kuka. Ga kuma ƙaramin cikinta da ba zai wuce wata 4 ba. Ta ce, "Umar Safwan, dan Allah ku je da yaron nan. Wallahi damuna zai da kuka kafin ku dawo. Tunda ya ga yaran gidan duka sun gudu." "Ina ruwan babana? Ai da gaskiyar sawa ke son kaɗaici in ba dole ba." Ta ƙare magana tare da riƙe hannu ta saka cikin motar. Tana matuƙar son yaron sosai saboda ana haihuwarsa da Musaddiq ya ba Walida zaɓin suna da za a saka jaririn. Shine ta ce a sa mishi sunan baffanta Mahmud, wato mahaifin Wahida. Wannan dalilin yasa take ƙaunar yaron sosai a ranta. Shi kuwa Rais saboda ya faranta mata da ta haihu ya raɗa yaronsa sunan Barista Safwan. Hakan ya sake ƙara wa Rais ɗin daraja da kima a idanuwan Wahida. Domin ko ba komai ya mata halacci, tare da nuna cewa shi ɗin mai son duk wani abin da take so ne. Umar Safwan kuwa har da kukan daɗi ta yi lokacin da Momi ta sanar da ita. Kuma ta zo ranar suna haka kuma da ita aka gama, sannan ta koma gida. A bakin wani katafaren haɗaɗɗen gida suka yi fakin, inda yaran suka fita da gudu suna kwalawa anti kira. Da sauri Ariyan da ke goye da yarinyar Isha ta bi da ba jima da yayewa ba, ta karɓo ta ta fito tana, "Oyoyo yara na." Rungume su daga baki ɗaya.
Dariya Wahida da ke takawa da ƙyar, Ra'is na biye da ita a baya tai. Tana faɗin, "Amarya, ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. A ina kika samu goyo kuma?" Yarinyar Isha ce, kin san an yaye ta, shine jiya da muka je ni da barista muka karɓo ta. Lallai barista Junaid da kansa zai da kawo mishi yar yayi yana amarci. Ya zai yi maso uwa, ai dole ya so ɗanta. Sannun ku da zuwa. Yanayin tsarin gidan Ariyana Ra'is yake kallo da aka shimfiɗa dukiya tamkar ba a so. Ga wasu narka-narkan motoci yadda kika san ana ciye da su. Ra'is sai yau ne ya taɓa shigowa gidan. Ya ce, "Allah sarki Ariyana, mahaƙurci mawadaci. Dubi irin nima da daular da Allah ya kata a ciki. Tabbas na yarda wani jinkirin alkhairi ne, my queen." Duk arzikin su Ra'is ba ƙarya, yanayin gidan na Ariyana ya burge sa. Don turawa ne suka gine shi yasa ya fito tamkar irin a can ɗin. Ribar haƙuri kenan. Barista Junaid ai ba ƙaramin mutum ba ne, don har ƙasar waje ana ɗaukan shi aiki. Kaga kuwa dole arzikinsa ya bayyana. Hakan ne, alhamdulillah, Allah ya ƙara rufa asiri. Cike da farin ciki Ariyana ta ɗauko mukullin zukekiyar motar da barista Junaid ya bata shekaran jiya. Dan auren nata duka duka wata ɗaya kenan. Ta nuna wa Wahida tana faɗin, "Kin ga kyautar barista ta sama muku ambon da na yi sati 3. Yau na manta, jiya mamomi ta ce na faɗa miki. Ki tura a ɗauko miki motar ki, zamanta ya isa haka." Allah sarki, wallahi har na manta da motar nan. Insha Allah yau zan tura a ɗauko ta. Haka momi ta ce tun ranar da kika bata mukullin baki sake waiwayar ta ba. Idan ta miki magana sai ki basa. To ita ta gaji, dole ki zo ki karɓa abin ki ci gaba da amfani da ita. Insha Allah zan yi hakan, dama so nake sai na kammala karatun nan da nake tukunna. To ai watanni 2 suka rage. Iya, amma ajiyewa zan saboda cikin next week ne ko wani satin ake sa ran haihuwa. Ai kuwa renon yan biyu ba wasa, Allah dai ya raba ku lafiya. Amin ya rabe, Wahida ta faɗa tana kallon Ra'is da ke riƙe da yarinyar Isha da Ariyana ta sauke tana wasa da sauran yaran. Shi ma ya biye musu tamkar ba shi ne difiti gwamnan jihar ba. Wanda tunawan siyasa komai ya sauya da an kashe gidajen giya da na caca da wajen duka taso da ke akwai a jihar. An maida su masana'antun da talaka za su yi amfani da shi. Yayin da mutanen gari sai son barka da Allah maimaita musu mulkin na waɗannan jajirtattun shugabanni suke. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na mai suna Sai da Ke. Da fatan Allah ya samu amfani da faɗakarwar da ke ciki. Kuma Allah ya karɓa mana ibadun mu, ya sa muna ɗaya daga cikin yantattun bayan da ake yantawa a wannan wata mai albarka. Ni ce taku kamar ko da yaushe Mama Hanif, nake cewa mu huta lafiya.